الرحيم. باب جواز كراء الأرض بشيء المعلوم والنهي عن الشروط الفاسدة. Wannan hadisai da za mu karanta, wannan babi zai yi bayani akan halarcin, ana ji, aran gona ko hayar gona. Ai ana yi ko? Mutanenmu na can za su fi gane karatun nan. Ai ana yi. Bishai'in, amma da za a yi aran da wani abu wanda yake abin sani. Lallai idan za a ari gona ba da ka ake ba, lallai a yi ta da abin sani. Wannan hayo an shurutul fasida, da kuma hani gabarin idan an zo za a karɓa a yi sharaɗi wanda ya saba musulunci, to an hana wannan. Al-hadisi sani wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 282, an Rafi bin Khadij qala kunna akthar al-ansari haqalan. An karɓo daga Rafi bin Khadij ya ce mun kasance mu ne mafi yawan, muna da mafi yawan gona a bisa mutanen Madina. An gane ko? Wa kunna, ya sake cewa mun kasance nukuril arda, muna ba da ƙasa ko gona, muna ba da hayar gona ko aron gona, ala anna lana hadhihi wa lahum hadhihi. To su ba kuɗi suke karɓa ba. Idan suka zo duk gona idan ka gani, in dai manomi ne na gaske, in ya shiga zai ce nan gurin sai an fi samun alheri. Haka ne? Nan gurin da ya to ba laifi. An gane? To idan suka tashi, mun baka, ba kuɗi za ka ba mu, ka zo ka noma. In kai shukar, amma daga nan sai su nemi guri mai kyau. An gane? Ce duk abin da ya fito daga nan namu ne, nan kuma duk abin da ya fito daga gurin naka ne. Kai sai ka ɗauka kamar ai ba laifi ko? Haka ne? Amma duk manomi ai zai fahimci me ake nufi. Babu ko sisinsa. Kai za ka sa, kai za ka sa takin. Ana ji? Kai za ka yi komai, duk wahalar duk kai za ka yi. Wa rubbama akhrajat hadhihi wa lam tukhrij hadhihi. Da yawa nan ɗin da ya zaɓa sai ya fitar da wato yabanya mai kyau, ya fitar da wato ƙwayoyi masu kyau, abinci mai kyau, an gane. Wancan kuma walam takhrij hadhihi, ba abin da ya fitar. Fana hana an zalika, sai annabi ya hana. Me yasa annabi ya hana? Akwai cutarwa ko? Akwai cutarwa ko? Fa ammal wariqu falam yanhana, amma sayar da zinare da azurfa bai hana. An fahimta hadisi? An fahimta? Al-hadisi salis wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 283, wali muslimin, arwayar Muslim, an Hanqalata bin Qais qala sa'altu Rafi'an bin Khadij an kara'il ardi. Wannan ruwaya ce daga Muslimu, daga Hanqala bin Qais ya ce sa'altu Rafi'in, na tambayi Rafi'u bin Khadij, an kara'il ardi, akan wato hayar gona ko ba da aran gona, bizahabi wal waraqi, da kuma zinare da azurfa. Faqala, sai ya ce la ba'asa bihi, wannan ba laifi. Innama kana nasu yu'ajjiruna ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam bima ala mazayanati wa aqbala al-jadawili, ko ana tare da ni, wa ashiya'an min az-zar'i, fayuhliku hadha wa yuslimu hadha, wa lam yakun lin-nasi kira'un illa hadha, falidhalika zajarun anhu. Fa amma shay'un ma'lumun madmunun fala ba'sa bihi. Yace kadai dai mutane sun kasance A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ba da gonarsu wato a bisa gurin da yake da ɗan danshi-danshi, an gane ko? Ita noma, in za a yi noma gurin da yake da ɗan danshi-danshi da ɗan laushi-laushi, ai an fi tunanin zai kawo ko? Sai su zaɓi nan su ce nan ne za a ba su, wancan kuma su ce shi ne naka. Falidhalika zajara anhu, dan haka manzon Allah ya yi tsawa ga barin haka. Wa amma shay'un ma'lumun madmumun wala ba'sa bihi, amma wani abu wanda yake abin sani to babu laifi. A'a, ka bani gonan nan zan baka dubu kaza, na yadda ka yadda, to wannan ba laifi. An fahimta? Ko kuma a'a, kai noma ina da kaso kaza abin da aka samu, ka yarda na yarda, shike. An fahimta ko? Amma ka zaɓo wani guri ka ce wannan shine nawa, wannan bai halatta. Ana tare da ni? Babul waqfu, babul waqfu, abinda ake cewa waqafu, kai waƙafin wani abu, gida ne, a abohol ne, an gane, a'a wani abu dai mai mahimmanci, ka ce ka ajiye shi fi sabilillah. الحديث الرابع وثمانون بعد المئة، حديثي نقري بيو دتمانين دهو. عن عبد الله بن عمر، عن كربو عبد الله بن عمر قال يتي أصاب عمر أرضا بخيبر. سيدنا عمر، أنا جي سيدنا عمر واتو يا سامو وتغونا خيبر. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم، سيزو منزل الله، yasta'miruhu fiha, yana neman shawarar manzon Allah a cikinta. Faqala, sai ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni asabtu ardan bi Khaybara, yace na samu wata gona a Khaybara, lam usib malan qattu, ban taba samun wata dukiya da ta kaita ba, huwa anfasu indi minhu, ba ni da wata dukiya da ta kai wannan daraja. Fama za ta amuruni bihi, me za ka umarce ni da shi na yi? Ƙala in shi ita khabasta asluha wa tasaddaqta biha, yace kai asalinta ka tsare ta, amma kai sadaka da ita. An gane? Wato gonar ka batta, idan aka noma ta, abin da aka noma ya zama na a yi alkhairi da ita fi sabilillahi, ita kuma ya zama na bata gado, kuma ka bawa Allah ita. An ji? Duk mutumin da yake da dama bai yi wa Allah haka ba, bai yi wa kansa haka ba, to ba karamar asara zai haɗu da ita ba ranar alkiyama. Sai ka ciji yatsa, ka mutum ya iya ya ce bari ya tara wa iyali kasi talauci ko wahalar da kanka kake akan zuriya. Na sha maimaita wannan magana. Wahalar da kanka kake akan zuriyarka, sai ka tara musu wani abu duniya, sai ka saya musu gida, sai ka saya musu kaza. Kai wa ya saya ma gida? Babanka ya saya ma gida ne? Ai ɗaiɗaiku ne waɗanda iyayen suka saya musu. To kuma mafi yawancin waɗanda ba a saya musu ba su ne waɗanda suke samun maƙudan abin hannu. Sun yi gidan, sun yi gidan, sun yi gidan, wani lokaci ɗaya ma ka ce zo ya lissafa ma abin da yake da shi, ka haɗa shi da aiki. Haka ne? Abin da ake nema da ɗa, kai masa tarbiyya, ka ba shi ilimi daidai gwargwadon yadda za ka iya. Arziki ta iya yiwa abin da Allah ya rubuta masa, wane familin ka gaba ɗaya, ta iya yiwa shi zai riƙe dangin gaba ɗaya. An fahimta ko? An fahimta? To sai na Umar, sahabban manzan Allah, duk abin da ya taso musu sai sun yi shawara da manzan Allah. Ya Rasulullahi, na samu kaza, yaya za a yi? Manzan Allah ya ba su shawara. To sai na Umar da ya samu wannan gonar, sai ya zo wajen manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, na samu gona, ba ni shawara me ya kamata na yi. Manzan Allah ya ce, in ka so, me kake so ka yi da ita?
Ni abin da da nake so na yi, so nake na ba da ita fi sabilillahi. Sai manzo Allah ya ce in ka so ka ajiye ta, amma abin da duk aka yi amfani da shi, to wannan abin da aka samu ya zama ka waƙaftantar da ita ga suwa waɗanda za ka waƙaftar, shi ne za mu ji. An ji? Ƙala sai ya ce fata saddaka biha Umaru, sai na Umar ya yi sadaka da ita, gaira annahu la yuba wa asluha wa la yurathu, ya ce ba za a gaje ta ba kuma ba za a sai da ita ba. Ashe a dukiyarka za ka iya faɗar haka. Qala sai ya ce fata saddaka biha Umaru fil fuqara, sai na Umar ya ce to na sadakantar da ita da talakawa, wa fil qurba, da makusanta na, duk wanda bai da shi a cikin makusanta, to in an samu alheri da cikinta a raba a bashi shi ma. Wa fil riqab, da ainihin wato bayi waɗanda aka ba su a ce sai fanshi kansu, an gane, to su ma a ba su. Wa fi sabilillah, da waɗanda suke cikin tabarkin ɗaukaka addinin Allah. Wa ibn sabil, da ɗan tabarki, mutum yana kan hanya guzuri ya yanki, an je da yake lissafo su ko. Wa dhaif, da baƙo, la junaha alaman waliyaha, babu laifi ga wanda suka jibance ta suke kula da ita, an yi akula min habil ma'ruf, su ci daga gare ta da kyakkyawa, ba cin zalunci ba. Aw yut'ima sadiqan, ko kuma su ciyar da wasu abokansu, gaira mutawallin fihi, wa fi lafzin gaira muta'athilin, shine ba tare da barna ba, an gane ko. To in an yaka ya yarda, to wannan da tafi ila mil kiyamati zaka iya yi. Allah ya sa mu dace. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ka yi. Akwai tambaya kan hadisi?